Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanwar matata, kashi na 32. Sannu kin ji, Allah ya miki albarka uwata, sannu da ƙoƙari. Murmushi kawai Sara ta yi tare da sunkuyar da kai ƙasa. Ɗauko mata mayafinta mu wuce asibiti, faɗin Hajiya tana kallon Khalil ɗin. Da sauri ya ɗauko hijab a cikin wardrobe ya saka mata tare da miƙar da ita tsaye, sannan ya ɗauko slippers ya saka mata. Sai da Hajiya ta saka musu kayan sanyi sannan ta miƙa wa Khalil. Hassan ya yi masa kiran sallah a kunne tare da yi masa huɗuba da sunansa Ibrahim Khalil. Hussein kuma ya saka masa sunan mahaifin Sara, Nuhu. Hajiya riƙe da Hassan, Laure kuma ɗauke da Hussein suka fita daga ɗakin. Khalil ya kama hannun Sara suka sauka ƙasa tare da fita daga ɗakin gaba ɗaya suka nufi parking space. A gidan baya ta zauna ita da Hajiya, shi kuma da Laure a gaba. Kamar an ce Khalil ya kalli ƙasa, sai ya hango kwalin mastika gum a ƙasa. Da sauri ya kai hannu ya ɗauko tare da ɓare kwalin. Ya ɗau ɗaya ya jefa a baki yana murmushi don har ya manta rabon da ya kai chewing gum bakinsa. Suna fita daga gidan keke napep ɗin da Aina'u ke ciki ya tsaya. Zuciyarta sai ta yi wani irin tsalle ganin motar Khalil ya fito daga cikin gidan. Ko kamin ta yunƙura, motar Khalil ta kusa bakin titi don ganin yana gaba da titi ne. Haɗa kai ta yi da gwiwa tare da fashewa da kukan baƙin ciki. Juyowa mai napep ɗin ya yi tare da faɗin, "Lafiya baiwar Allah?" Ba tare da ta ce komai ba ta fito daga napep ɗin saboda tsabar rashin imani. Ta bigi goshinsa da tafin hannunta tare da faɗin, "Hell, ga jinin wannan matsiyacin matsayin sassaucin hukuncin ka gare ni." Da sauri mai napep ɗin ya ja kekensa ya bar layin don ya tsorata da abin da Aina'u ta ce. Sai dai yana zuwa titin bypass, trailer ta bi ta kansa. Aina'u kuwa shiga cikin gida ta yi rai a mugun ɓace ta nufi side ɗin Hajiya. A can asibiti jariran a incubator aka saka su, sannan ita ma uwar aka shiga kula da jikinta. Sai da aka mata ɗinki uku sannan aka saka mata ƙarin ruwa domin ta ji ƙarfin jikinta. Hajiya kuwa ta ɗauki waya ta dinga kiran dangi da abokan arziki tana shaida musu matar Khalil ta samu ƙaruwan 'yan biyu. Khalil kuma bayan sallah, bayan Sara ta samu bacci, sai ya sulale ya fita domin zuwa can gidan su Sara ya shaida musu Sara ta haihu. Wajajen ƙarfe 10 safiya gaba ɗaya suna zaune tsakar gida suna karyawa. Na'ima ta kalli Lami tare da faɗin, "Lami, ba za ki duba baba ba? Tun safe ban ji ɗuriyarsa ba. Ko wa'azin da ya saba kunnawa ban ji ya kunna ba." Ta taɓe baki ta ce, "Yesu ne ya min maganinsa. Ai ba ƙaramin addu'a nake yi ba akan Nuhu ya daina kashe mana kunne da wannan karatu da wa'azin nan da yake saka mana ba. Har fata nake Allah ya sa TV ɗin ya lalace ko kuma ya faɗo daga sama ya fashe." Miƙewa Na'ima ta yi tare da nufa ɗakin baban da ta ɗaga labule. Wani irin ihu ta saka tare da faɗin, "Baba ya mutu, mun shiga uku." Ai a sittin daga Lami har sauran suka nufa ɗakin don ganin halin da yake ciki. Gashi nan kamar mai rai kamar kuma gawa. Baki a karkace, hannu a lanƙwashe, ƙafa ɗaya da hannu a shanye. Yes, da ƙarfi Hassana ta ce, "Dalla Lami, ki rufa mana baki. Baba na cikin wannan hali shine kike ƙoƙarin kira mana Yesu? Allah dai ya tsine wa wannan addinin da kika koma." Da sauri Lami ta ce, "Za ki ci ubanki idan kika zagi addini na. Ai gwara ni kowa ya san ba addinin sallah nake yi ba, kuma duk Sunday sai na je church. Ko kuma fa sai dai kullum a yi ta faɗi a baki mu musulmai ne, amma ko sau ɗaya ba a yin sallah." A fusace Marfu'a ta ce, "Dalla Lami, ki bar wannan maganar, a ji da lafiyar baba." Daidai nan suka jiyo sallamar Khalil a ƙofar gida. Tun tana hanya yake kiran layin baba amma ba a ɗagawa. Kasancewar bargo ya rufe wayar shi yasa su Aina'u ba su ji ringing ɗin ba. Kamar muryar mijin Sara, faɗin Na'ima tare da fitowa daga ɗakin ta nufi tsakar gida. "Alhamdulillah," faɗin Na'ima bayan ta ga Khalil ɗin tsaye a ƙofar gida. "Shigo Khalil, Allah ne ya turo mana kai wallahi. Baba ne babu lafiya, yana can kwance, gaba ɗaya rabin jikinsa ya shanye." Da sauri ya nufi inda yake. Hassana da Marfu'a sai sharan hawaye suke ganin kamar babu rai a jikin baban. Suna ganin Khalil suka matsa suka bashi hanya. Cicciɓan baba ya tare da fito da shi daga ɗakin ya nufi mota. Gaba ɗaya suka rufa masa baya har da Lami wacce ko arzikin mayafi babu a jikinta. Hatta su Na'iman ma babu mayafin a jikinsu. Lami, Baba, Hassana da Marfu'a a baya, Na'ima kuma ta zauna gaba ita da Nuratu. Sai da suka hau titi sannan Khalil ya ɗan juyo ya kalli Lami tare da faɗin, "Mama Sara ta sauka, ta samu 'yan biyu duk maza yau da safe. Dan girman Allah kar a faɗa mata halin da baba yake ciki, don ita ma tana can asibiti ita da yaron, dan an saka su a kwalba kasancewar bai isa watannin haihuwa ba." Gaba ɗayansu cike da mamaki da kuma farin ciki suka furta, "'Yan biyu? Masha Allah. Ashe Sara ce za ta riga ki Hassana." Na'ima ta ƙarasa da faɗin haka. Lami kuwa cewa ta yi, "Yesu Almasihu, na gode maka da wannan kyauta. A lokacin da ka ƙwace lafiyar mijina sai kai min kyauta da jika har biyu." Tana gama faɗin hakan sai ta hau waƙa. Ke dalla Lami, ana jimamin halin baba kin zo kina wani waƙe-waƙen banza. Yesun me? Mu Allah ne zai cece mu, ba wani Yesun ki ba. Faɗin Marfu'a da ke kusa da ita. Lami kuwa sai ta saka bayan hannu ta bige Marfu'a sannan ta ce ta fara wannan addu'ar nata wanda kwata-kwata babu daɗin ji. Ya Allah mai iko duka, Ubangijinmu, Ubangiji mai iko, Ubangijin Isa Almasihu, wanda baya son mutuwar mai zunubi, amma ya fi son shi ya juyo ga barin muguntarsa, shi kuma ya yi rai. Ya ba da iko da umarni ga masu bautansa su furta, su faɗi kuma ga mutanensa da suke tuba da neman gafarar zunubansu. Allah ke gafartawa, yana kwancewa dukan masu tuba da gaskiya, masu ba da gaskiya ga bishararsa mai tsarki ba da munafurci ba, domin mu roƙe shi mu yi tuba na gaskiya da Ruhinsa mai tsarki, domin abubuwan da muke yi yanzu su amshe shi, kuma sauran ranmu da ke nan gaba ya yi tsafta da tsarki. Ubangiji, kar ka yi duba ga saɓon yarinyata, ka yafe mata a cikin yafiyarka mai girma, ka juyo da hankali da tunaninta ta gane gaskiya a cikin addininka. Mijina kuma ka bashi lafiya da juriya duk da ya ɓace daga gaskiya. Kar ka yi duba da laifinsa, ka sa mu a cikin aljanna gaba ɗaya, amin. Wani irin dariya ne ya kusa kwabcewa Khalil jin yanda surukar tasa ta dage da iya ƙarfinta tana addu'ar su ta Kirista. Gefe guda kuma yana jimamin rashin hankali irin na 'yan uwan matan nasa. Ubangiji ya kare mu da komawa addinin ki Lami. Duk da na san ba kullum nake sallah ba, amma bana fatan in mutu a cikin addinin Kirista. Ai na taɓa jin wani wa'azi akan duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa dawwama a wuta ba. So ina da hope ɗin zan shiga ko da kuwa wutan na fara shiga da farko. Faɗin Marfu'a. Da sauri Khalil ya juyo, kuma hakan ya yi daidai da wani uban birki da ya taka, duk sai da suka tsorata. Ke wace irin jahila ce? Kina hauka ne? Kin san mecece wutar Ubangiji kuwa? Ƙarya kike yi wallahi, ba za ki taɓa iya jure azabar Allah ba. Kar ki kuskura ki ƙara faɗin wannan kalmar. Ki yi fatan ko hucin wuta kada Allah ya sa ki ci, bare ki shiga ko da kuwa na daƙiƙa ɗaya ne. Wai tsaya, dukan ku kun taɓa zaman aji na Islamiyya kuwa? Girgiza kai suka yi gaba ɗaya. Dogon tsaki Khalil ya ja tare da faɗin, "Akwai babban matsala." Yana gama faɗin hakan ya kunna motar tare da ci gaba da tafiya ransa a ɓace. Har suka isa asibitin babu wanda ya ƙara ko tari. Nan da nan aka shiga da baba emergency. Sakamakon gwaje-gwajen da aka kai masa ya nuna jininsa ya yi mugun hawa, wanda hakan ya yi sanadin faɗuwarsa har ya samu mutuwar ɓarin jiki. Ga kuma ciwon zuciya da ya kai matakin stage C. Sosai Khalil ya girgiza da ganin hakan. Abin da ya kawo ransa shine halin da 'ya'yansa da kuma matarsa ya kai sa wannan stage ɗin saboda tara abu a zuciya. Aina'u na shiga ɗaki ta soma jin wani irin ƙuwa a kunnenta har sai da ta saka hannu biyu ta toshe kunnen tare da durƙushewa a ƙasa. Can ta soma ji ana ɓarke kayan jikinta. Sai da aka mata tsirara sannan aka ƙara mata wani irin ruwa na sanyi mai ƙanƙara a jiki, sannan aka shiga zuba mata bulalan doki a jiki. Yanda ƙaran dukan ke fita zaka fahimci ba wai mutum ko aljan ɗaya ba ne ke dukan. Da wannan ya ce waf, sai wancan ya ce. Ba ƙaramin duka ta ci ba, don tunda ta shiga ciki ake dukanta har wajajen 10n safiya. Ta suma ya fi sau a ƙirga. Gaba ɗaya jini ya yi ruɗu-ruɗu.
Sannan kuma aka shafe jikin da gishiri da yaji. Tsabar azaba Aina'u zawo zawo ta dinga saki a kwance a kan tiles. A can asibiti kuwa duk wanda ya kalli yadda Baba ya koma lokaci guda sai ya tausaya masa. Ido ya juye, hannu da ƙafa da ɓari na dama sun shanye, harshe kuma ya karye. Ba su Na'ima kaɗai ba, hatta Lami sai da ta fashe da kuka. Khalil jan su Na'iman gefe ya shiga yi musu nasiha mai ratsa jiki. Sannan ya shaida musu abubuwan da suke aikatawa ne ya jefa Baba a cikin wannan hali. Sannan ya musu alkawarin idan har sun tuba sun koma ga Allah, duk sun daina wannan yawace-yawacen da suke yi, shi kuma ya musu alkawarin akan sai inda ƙarfinsa ya ƙare, kuma daga yau in dai kuɗi suke nema to su tambaye sa. Sannan ya ba wa kowaccensu damar nemo sana'a da za ta riƙa yi, shi kuma daga ₦1 zuwa biliyan 2 zai ba wa kowaccensu ta kama sana'a domin rufawa kanta asiri. Ya ƙara da faɗa musu duk wacce ta nutsu a cikinsu insha Allah tana zaune Allah zai kawo ta mijin marainiya ya aure ta. Sannan kuma ya ce dukkansu sai sun koma Islamiyya. Lami ma ya kira ta gefe ya yi ta roƙonta akan dan girman Allah ta daina ingiza 'ya'yanta suna yin karuwanci. Idan har kuɗi take buƙata tana da namba ɗinsa ta kira ko nawa take buƙata, shi kuma ya alƙawarin zai bata. Ranar dai kowa jugum-jugum ya kwana. Lami kuwa lokacin da Khalil ya kai ta ɗakin da babies ɗin suke, kamar ta ɗebe su haka ta ji. Wani irin ƙaunar yaran ya shige ta. Sara ko ganin daga 'yan uwan nata har Lami duk sun koma wani silent, sai ta ji wani irin daɗi da natsuwa ya kama ta. Babu wanda ya faɗa mata Baba na asibitin har sai da ya kwana 10. Duk yadda suka ɗauka Sara za ta tashi hankalinta, sai suka ga tashin hankalin ya fi kwatancen su. Kuka kawai take yi. Yaran kuwa ƙin zuwa ta yi ta ba su nono saboda haushin Khalil da take ji na ɓoye mata mutuwa har biyu da kuma rashin lafiyar baban. Don mutuwar Rabo, ɗan wajen Na'ima da kuma Nafisa. Duk a ranar aka faɗa mata. Ta yi kuka kamar ranta zai bar jikinta har sai da jininta ya sake hawa. Da ƙyar Hajiya da Khalil suka lallashe ta. Lami kuwa hankalinta gaba ɗaya ya koma wajen Aina'u ganin bata ganta a asibiti ba. Rabon da saka ta a ido har ta manta. Duk a tunaninta tana wajen yawace-yawacen banzanta ne. Hakanan sai ta ji hankalinta ya yi mugun tashi don ko lokacin da su Na'iman suke tashan yawon bin maza ba su wuce kwana 3 ko sati a waje. Amma ita kusan watanni 3 kenan rabon da ta ganta kuma babu kiran waya. Ko Lamin ta kira a waya ba ta ɗauka. Tagumi ta zabga tana kallon Baba da ya koma kamar wani tsumma. A hakan ma wai dan yana asibitin da ake kula da shi kenan. Ƙara kunnenta ta yi zuwa bakin Baba ganin magana yake amma ba ta jin abin da yake furta. Dan harshen ya riga ya karye. Sara da ke kusa da shi don kullum tana tare da shi. A nan kuma take kwana duk da Lami da Na'ima su ma suna nan. Ita ma ta kawo nata kunnen amma bata fahimta ba. Fita ta yi ta kirawo Khalil domin ya zo ya ji ko shi zai gane. Ko da Khalil ya zo ya kara nashi kunnen sai ya ji kamar yana cewa Aliyu cikin karyewar harshe. Sai ya ɗago ya kalli Lami tare da faɗin, "Mama, ni dai ji ne kamar yana faɗin Aliyu. Kuna da wani mai suna haka?" Girgiza kai tayi tare da faɗin, "Gaskiya babu. Da dai ma Lukman ya ce sai in ce ɗansa namiji yake nema." Da mamaki Khalil ya kalli Lami ya ce, "Mama, dama kina da ɗa namiji?" Gyaɗa kai tayi tare da share guntun hawaye tana kuma jin tsoron da kunyar faɗin Lukman ya mutu da kuma sanadin mutuwar tasa don ko ƴan uwansa ba su sani ba. Daga ita sai ƙawarta Rosemary suka san komai. Su Na'ima kuwa sun ɗauka yana can yawon banza da sace-sacen da ya saba. Khalil bai ƙara cewa komai ba sai juyawa da ya kalli Baba da ke ta ƙoƙarin magana amma babu baki. Kuma ba kowa ke kira ba sai Aina'u, yana faɗin, "Allah ya isa tsakanina da Aina'u." Su Khalil kuma Aina'u kawai suke ji, shi ma kuma cikin karyewar harshe sai kalmar yake yi musu kamar Aliyu. Bayan fitan Khalil daga ɗakin sai Lami ta juyo ta kalli Sara tare da faɗin, "Sara, kin san kuwa har yanzu babu wanda ya san inda Aina'u take? Yau watanni 3 kenan rabonta da saka ta a idanu." Da sauri Tara ta kalli Lami tare da faɗin, "Wai dama ba ku san tana gidana ba? Ai tana can wajen Hajiya Maman Khalil." Da mamaki ta ce, "Gidanki? Tun yaushe?" Sara ta ce, "Ai ta jima. Za ta kai kusan watanni 3 da kwanaki. Duk da ni ma sai in haɗa sati 2 ban ganta ba." Riƙe haɓa Lami ta yi tare da faɗin, "Lalle Aina'u. Yanzu kuma ta san babanku ba lafiya amma ta rasa zuwa ta duba shi." Watsa hannu Sara ta yi tare da faɗin, "Oho, to ta damu da shi ne? Ni wallahi Lami wani lokacin Aina'u tsoro take bani. Tana da mugun hali." Wani irin jijjiga Baba ya fara yi yana watsa hannunsa na dama alamar dai magana yake yi amma babu mai gane abin da yake cewa.
Kuma Sara yake kallo yana watsa hannu. Faɗi yake Sara ta kori Aina'u a gidanta, amma kuma bata gane ba sai kukan da take yi ganin yadda ya burkice. Fita tayi da gudu ta nufi ofis ɗin Khalil. Yana ciki yana duba wata patient ta afka tare da kamo hannunsa zuwa ɗakin baban. Allurar bacci ya masa, nan da nan bacci ya kwashe sa. Sannan Khalil ya ce duk su fita daga ɗakin su bar shi ya huta. Aina'u kuwa kwananta 10 a ɗakin Hajiya, babu ci babu sha, sai karɓan azaba daga hannun Hel take yi babu ƙaƙƙautawa. Dukan safe daban, na rana daban, haka na dare. Kuma har wannan lokacin Hajiya bata san da dawowarta ba. Ba ƙaramin alwashi da mugun nufi Aina'u take yi ba a zuciyarta. Duk lokacin da ta samu sassauci da yafiyar Hel, wani irin tsanar Sara ta kuma ji ya ninku a zuciyarta. Watan su Sara ɗaya a asibiti aka sallame su. Idan ka ga twins ba za ka taɓa cewa bakwaini ba ne. Sun yi ƙiba, haka ma Sara ta ƙara cika ta yi kyau. Baba ma an sallame shi duk da jikin nan dai jiya yau. Sai dai Khalil ya ce zai riƙa zuwa har gida yana yi masa gashi, wanda insha Allah zai taimaka wa jikin nasa.